Assalamu alaikum al'ummar cikin garin Kano, da fatan na same ku cikin ƙoshin lafiya tare kuma da fatan kowa yana cikin kwanciyar hankali. To masha Allah, shekaran jiya na shigo cikin garin Kano. So da na shigo cikin garin Kano, abin da na gani gaskiya ban yi tunanin wannan abun ba. Tun daga airport mun taho haka, daga airport ɗin cikin garin Lagos, na ga wasu mutanen haka, na ga kamar ma irin ba ma Hausa ba ne, saboda ba su nuna ma sun san ni ba. Sai da aka zo cikin garin Kano, mun sauka wajen ƙarfe 9 haka saura. Jirgin mu ya sauka, sai da muka taho haka muna tafiya, na sunkuyar da kai, na ji mutane suna "Alhamdulillahi, alhamdulillahi Murja." Na ji wasu ma suna riƙe ni, na ji wasu ba dattijai ne suna "Insha Allahu ƙarshen wahala kenan, kuma in Allah ya yarda ko kina da niyyar komawa, in Allah ya yarda ba inda za ki tafi, kina nan a cikin garin nan." Abin nan ya sa ni tunani, na ce a'a, to menene wannan abin nan hakan da yake faruwa? Allah shi ya bar wa kansa sani. Na ce daman wa'annan Hausawa ne, kuma duk sun gane ni, duk muna tare dai irin haka. Kuma dattijai, tun daga airport jikina ya fara mutuwa. So da na fito, da na zo gida, akai akai in shigo gida, na ƙi zuwa gida. Wanda ya kai ni ma, wanda ya ja ni, ya ce ba inda zan je, ba inda maganar in tsaya a wani guri a yi biki na tashi na koma da sassafe ko wani kaza wai kaza, gida za mu wuce, dan fim ne. Sai dai in ce da shi Ubangiji Allah ya shi mai albarka, Allah ya cika mishi burin sai je, sai mun je gida. Akai akai in shiga gida, na ki shiga. Akai akai in shiga gida, na ki shiga. Mutanen unguwa sun zo, wasu suna kuka da suka gani, wasu suna meye, wasu suna meye, wasu suna meye. Sai shi mai gidan namu da kansa na ji ya ce zo ki miƙo min buta. Sai na ɗan samu ƙwari-ƙwari, na ce to ba abin da zai faru, bari in shiga. Na je na miƙa mishi buta a hannun shi. So mun fito kuma inda na zo gurin biki nan ma na ga mutane duk, ga sauran manyan artist ɗin a gurin, amma mene, da na shiga ga Murjan mu, ga Murjan mu ta zo, ga waye ya zo, ga waye ya zo. To don Allah don Annabi, da wannan damar nake so in yi amfani, al'ummar Kano, duk wanda ya san cewa na ɓata mishi rai ko ina ba shi haushi, don Allah don Annabi ya yi haƙuri, ya yafe min. Ni ma wallahi Allah na yafe wa kowa, kuma ba ni da fushin kowa yanzu a cikin zuciyata a Kano, saboda mutanen da suka nuna damuwarsu a kaina da ƙauna sirrin jayi wanda suke nuna ƙiyayyarsu da komai a cikin karan kaina. Su don Allah don Annabi kowa ya yafe min, nima na yafe. Sannan alfarmar Annabi da Ƙur'ani, duba da yanayin abin da na gani daga gare ku, saboda wannan abin da yake fitowa daga bakin ku tabbas abin da yake cikin zuciyarku kenan. Wannan shine a cikin zuciyarku, kuma na ji abin sosai sosai. Don Allah ku yafe min, ku yi haƙuri. Kuma a cikin abin da nake yi 100%, in Allah ya yarda zan cire 80 a cikin shi. Alfarmar Annabi Muhammadu. Ni ban san dalilin tahowata ba, kawai ni gani nai sai na zo kawai gurin da ake bikin nan, ni na ji kawai sai na zo ne. Har yanzu tambayan da nake wa kaina, dole sai na zo gurin bikin nan, menene menene? Allah shi ya bar makansa sani. To koma dai menene, ya riga da ya wuce. Sannan kamar yadda nake yawan faɗa muku, ku ci gaba da sana cikin addu'ar ku, ku ci gaba da mun addu'a. Insha Allahu addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza, musamman ma ta alkhairi. Ku ci gaba, Allah Ubangiji zai warware mana komai da komai, alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Na gode, na gode, na gode, na gode. Na ji daɗi, ban yi tunanin hakan ba. Abin da ya sa ma ban yi bidiyo tun ɗazu ba, ban da lafiya sosai. Karauniyan mutane, an yi kaza, an yi kaza, muryata mura, zazzaɓi, ciwon kai, saboda na yi kuka, na yi kuka, ba na iya wa kowa magana. Kowa sai dai in ta kuka kawai, duk wanda ya zo, yan uwana kuka, ni kuka, irin